أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, manya-manyan maluma, shehunai, ga sunan gwaraza wanda suka gaya mana zantattuka masu kyau abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya da lahira, kama daga kan wato yayanmu Sarkin Sharifan Bauchi, Alhaji Muhammad Nasir Bello, ga kuma Sheikh Junaid Abubakar Siddiq rahimahullah, ga kuma Sheikh Muhammad Nasir, Nasir Sunnati wal Islamiyya wa Failati Tijjaniya, Ibn Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa rahimahullah, ga kuma Sheikh Abdul Fatih Zaki, ga kuma babban bakonmu wanda zai magana a taƙaice cikin jin daɗi kamar kare yanki. To ga kuma yayin mu dai duka a zaune. A ina ganin gaba ɗaya abin da malaman nan suka faɗa, abin da suke so su gwada mana abubuwa guda biyu ne a fahimta na. In mun daɗa faɗaɗa ta, abubuwa guda uku shine: na ɗaya, lura da wannan zaɓe da ke zuwa, kowa ya buɗe kunnensa, ya buɗe kuma idanunsa, ya nisanci abin da ake kira ta'assubanci, shine ni ɗan kudu ne, ni ɗan arewa ne, ko ni bahaushe ne. A ka nisanci wannan, ka kula ka ga wane ne ya fi cancanta, wanda kuma ya fi alaƙa da addinin musulunci. Wannan ita ne sako na ɗaya. Kowa ya kula ga waye ya fi cancanta, ya fi kuma alaƙa da addinin musulunci, wanda jagorancinsa zai zama mana alkhairi a musulunci. Na biyu kuma, wato mu kula da mu kanmu, tafiyanmu, wato mu dinga kula da in Allah ya baka dama to ka jawo shaurin 'yan uwa, ba ya zamo iya makanka kake yi ba. Maudu'in da aka ba wa babban shehin malami daga Yobe, musulmi dan uwan musulmi, gaskiya yau abin da muka rasa kenan, shi yasa muke ta shan wahala. Amma da musulmi zai samu abu ya samu daga dan uwanka har makwabta, wallahi da damuwoyi da yawa da muke ciki da yayi sanyi. Amma mu matsalar mu Tijjanawa ga yawa, amma kada mu zamo taron tsintsiya ba shara, in ji Malam Bahaushe. Yanzu kamar wannan gari namu da Bauchi, da wani da ya fito ya ce ya tsaya takara tun daga gwamno har zuwa ƙaramin kujera kansilu, ya fito ya ce ni fa ba na son ƙuri'an duk wani ɗan maulidi, ina tabbata a unguwansu ma wallahi bare ci ba, a kujeran an kofin gidansu ma ba zai ci ba, saboda da yawan mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ya ka ɗauka tun daga kansila ɗin har zuwa kan gwamnan, ka gaya mana wani ɗan takara batijja ne masoyin annan Muhammadu. Ba mu da 'yan boko ne? A wannan dai rashin jin abin da na samu ya samu 'yan uwanmu duka musulmi, wallahi shine ke mana illa. Haka kuma ka duba ƙasan, ka duba yawan da muke da shi a Najeriya, ka duba in ana taron maulidin Shehu Ibrahim ɗin nan, ka duba jama'a kaman ƙasa. Kai taron ma da ta zo da wani salo ma aka ce Shehu ne gwada karama, a yi a nan jihar, a yi a nan jihar, duka rana ɗaya, amma kowanne sai ka ga al'umma kaman ƙasa. Amma ka gaya mana wani ɗan takara a faɗin ƙasar nan cikakken batija ne wanda ya fito Tijjana ne suka ɗora shi a kujera. Me yasa? Wallahi mun sake wani abu da aka koya mana. Mu ne fa Shehu Tijjani, Annabi Muhammad ya ce masa ka gaya masa habbanka kada su cuce ni.
Ya ce ya da su cuce ka ya Rasulallah? Ya ce da cucin shashin su bisa shashi. Har haka ya taɓa faruwa a zawiya wata rana da daddare, a zawiyar Maulan Mushehu Tijani, wani muridi babba ne ya maru wani yaro a fuska har san da hannunsa ta fito. Da asbayi an fito sallah, Shehu Tijani ana idar da sallah abin da ya fara faɗa kenan. Ya ce na gaya muku annabi ya ce mun ku daina cutansa, cutan shashin ku yana komawa kansa. Waye ji ya bigi wani yaro? Aka ta bincike aka samu. To she Shehu Tijani ce to kun ga fuska na, sai ga yatsun marin a fuskar Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ana gwada mana fa muhimmancin cutar da yan uwanmu. Mu muna kan hatsari ne, muna kan jin daɗi, muna kan hatsari. To amma a taƙaice kowane musulmi kada ka yadda ka fifita wanda ba musulmi ba akan musulmi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya kiyaye mu. Duk da dai direct ayan ba tana magana akan zaɓe ba ne, amma tana magana akan muhimmancin fifita musulmi akan wanda ba musulmi ba. Kuma malaman nan sun isar da sako ainin a kula da addinin mu sosai da wanda dai fi mana amfani, kuma mu ta addu'a Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Amma mu kanmu mu gyara tafiyar mu, mu gyara tafiyar mu so da yawa, tunda annabi ya ce Allah yana cikin taimakon bawa matukan yana taimakon dan uwansa. To kada ka taba zaton in ka taimaki dan uwanka wai dai kuma maka ci baya. Wallahi ko da ya fi ka a zahiri, yana cikin minnanka ne, wallahi baiwanka ne, ta hannunka Allah ya bashi abin da ya bayar. Sabiya da haka wayannan jagorori Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan taro hakika isar da saƙon Allah ne da wayar da kai sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ci gaba da ɗaukaka. Kuma Allah ya sa mu ma da muka zo nan mu daɗa wayar ma 'yan uwanmu wanda ba su nan ina aka fito, ina kuma aka dosa, musamman ma wannan zaɓe da ya zo. Ko mun kashin lamarin addini sai kaga wanda ba musulmi ba yana gwada kyamansa da shi, kamar yadda Shabul Fatai ya faɗa a jikin kuɗi wannan suke ta magana. Hatta wannan da aka rubuta, duk da shi ayan Qur'ani ne, nasrun min Allah ɗin nan da ke jikin tambari na sojoji, ba irin maganganun da ba su yi da neman dan a cire wajen wani shi'ar ne na musulunci. To ya kamata mu ma idan mu ya zama a buɗe, mu gwada musu kashin su. Kuma wani gwamna daga cikin gwamnonin arewa ya yi haka, shine gwamnan Kaduna. Har ga Allah mun ji daɗin hakan. Ba wai muna ce a yi zallan addini ba ne, tunda shi ma musulmin ba wai da Qur'ani dai ba, amma dama dama ne, irtika ba habbin da rai ne yawa. Sabila da haka Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa a yi taron da ya fi wannan don a wayar da kai yan uwa musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.